Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa tare a daidai wannan lokaci cikin shirinmu na hiranmu ta yau. Maryam Muhammad Bawa masoyiya ta ku ce take muku sallama, wanda a yau za mu yi duba ne zuwa ga waɗanda suke iya su bar ƙasarsu ta haihuwa, su bar iyaye da abokan arziki, su je nema wata ƙasar. Wani koya za ka yi da shi ba zai taɓa barin inda aka haife shi ya girma, ya bar iyayensa, ya bar ƙawaye ko kuma abokan arziki, ya ce zai je wata ƙasar ba. Amma kuma a kowace rana ana samun masu yin hakan. Wasu irin ƙalubale suke fuskanta? Muna tare da wani bawan Allah wanda a yau dai za mu iya cewa ya riga da ya zama bosu. In ka ji an ce bosu a ƙasar Ghana, to ba mai ƙaramin matsayi ba ne.
Da zuwa.
Yawa. To masu kallon mu za su so su san ko kai waye.
Ok, sunana Nasir Ibrahim. Ni haifaffen ɗan Najeriya ne, amma kuma zama ya kawo ni Ghana yanzu. Yanzu na zama ɗan Ghana.
Na ji kuma ka ma gabatar da kanka baka ce Oga Nasir ba.
Ah.
Oga ne, babban boss ne.
Har yanzu muna da iyayen gida.
To masha Allah, ba tare da ɓata lokaci ba, za mu so mu san menene wannan abin da ya fara baka wannan tunanin na cewa ka bar gida ka zo har ƙasar Ghana.
Actually ba ma abin da ya kawo mu ƙasan Ghana karatu ne ya kawo daga farko. Yes, karatu. Bayan mun gama matakin farko na karatu a Nigeria, na gama diploma na, sai na deciding, okay, I have other options na zuwa ko maybe India ko Ingila ko America ko wata ƙasa. To lokacin na da abokanai a Ghana. Yes.
Ina son fahimce ka. Kana da zaɓi da ka je ƙasashe daban-daban, har na ji har da Ingila ka ce.
Da yawa. Yes, har da Ingila, har da Cyprus lokacin.
Wow.
Yes, akwai Cyprus, akwai India, akwai Ingila, akwai sai ina ne na manta.
Duba sai ka tunda kana da abokai a ƙasar Ghana, kawai gara ka zo Ghana.
Yes, lokacin akwai abokanai na yan abin da suka zo su ma daga can, muna tare da su a can suka taho Ghana. To kin san mutane lokacin a turo hoto, ai ga Ghana yanda yake, ga waye, na ga yau suna nan, gobe suna nan, ana harkoki, ana jin daɗi. Kuma karatu ne, amma na ganin like karatu is very flexible. I will never forget lokacin akwai wannan abokin na, yana ɗaya daga cikin mutanen da suka jawo hankali na, Wambal. Yes, he's a fashion designer yanzu kuma he's a serial entrepreneur.
Babban fashion designer.
Yeah, Wambal is my very good friend. So ya fara zuwa Ghana before me. Ya zo kullum zai kira ni, "Oh Nasir, kaza kaza da kaza," turo min da hotuna, yau ina wuri kaza, gobe ina wuri. Ce no, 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 no. Duka sai na bar neman admission a ko ina. Sai na ce to ni ma Ghana zan zo. Yes. Sai na fara zuwa Ghana.
A wace shekara kenan muke magana akai?
I think that was 2012 ko it should be 2011, 2012 ending. Yes.
So akalla kenan ka yi shekaru nawa a ƙasar?
Ina magana kusan shekara 13 kenan yanzu.
To kuma da gida yaya suka ji da ka ce za ka zo ƙasar Ghana?
Su sun fi jin sun ji daɗi ma saboda ai is closer to Nigeria. Yawa, a lokacin suna ganin okay, tunda har Ghana ma ne, to Ghana ma is closer to Nigeria. At least ko wani abu ne ma ya same ni ko wani abu da iya tasowa a zo da sauri, da iya kawo min ɗauki. Yawa, ni ma na convince na ce to ni ma Ghana ne nake so na zo.
Bara mu mai da hankali kan bayan ka kammala karatun naka, amma duk da haka sai kake ganin za ka ci gaba da zama ƙasar Ghana. Wasu matakai ka ɗauka har ka kai inda ka kai yau ɗin nan?
Dama ni tunda na zo ma na fi relating da 'yan ƙasar ma fiye da mutanenmu.
A ban fahimce ka ba.
Fiye da 'yan Najeriya da suke nan wurin. Mostly idan mutum ya je wata ƙasa za ki ga yana neman 'yan garinsu. A can tare suke zama suke komai, amma ni duk da muna tare da mutanen namu da muka zo tare da su, amma ni ina making sure ina shiga cikin 'yan garin. Yawwa, ina cuɗanya da su, ina koyan cin abincin ƙasar, ina yawo, ina abubuwa. To tun kafin ma na gama ma karatu ma, tun a lokacin nake da sha'awar zama inda dan samu dama da dan cika. Amma duk da haka lokacin da dream ɗinmu da tunaninmu ka gama ka koma gida ka samu aiki.
Haka ne.
Yawwa, ka koma gida ka samu aiki. Amma dama ni tun farko ina ɗan buga buga na. Yawwa, kisan Bahaushe da dole sai ana yana ɗan an saba da ɗan neman kuɗi. To tun kuma na student ma, tun lokacin ina student ma, lokacin ina ɗan shiga cikin kasuwa, lokacin I think I can remember La Paz.
Wannan dai haka ne.
Kasuwan dare dan shiga in ɗan siyo kayayyaki na zo na kawo wa student abokanai na, na siyar musu.
A sa mu tafi yawo. Sannan idan zo, idan takalma ne, akwai wanda ke shiga wurin suna irin zuba takalma a ƙasan nan. Nan je na kwaso takalma in shigo da shi inda muke zama na sissiyar da mutane.
A kai kai dai Kasuwanci, to hala business ka karanta?
Ba business na karanta ba, IT na karanta.
IT.
Yes, information technology. Daga nan har na zo na fara shiga cikin kasuwan cycle ma. Mu ne gyaran waya, mu ne gyaran laptop. A shiga a yi wannan. Ina student din ma, amma a lokaci da a sai waya ni ake nema. Yes, ni ake nema idan da a sai waya, idan da a gyara waya ni za a nema. Yes, ina da side hustle ɗina kuma as a student. To tun a lokacin ma na riga na saba da garin ma. Ba na jin ma koma, ana iya bada hutu ma ba ma koma gida ba.
Baka koma gida ba.
Exactly.
Amma a lokacin kuma abubuwan ba su yi maka yawa ba, kana karatu kuma sannan kuma kana hustling kamar yadda ka faɗa kana buga
No, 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 no. Babu wani yawa saboda karatun baya daɗewa. Idan gama aka dawo daga lectures zuwa da azahar da yamma duka you are free. Za ka iya zuwa kuma lectures ɗin ma lokacin so uku ne ko so huɗu a sati. To duka sauran ranakun we are all free. To dan iya shiga na yi wannan, na yi wannan. Kuma abubuwan da nake so ne. Abubuwa ne na harkan gadget da aika da abun nan da su abubuwan IT dai related.
Tunda IT ka karanta.
Tunda aikinmu ne yau, wani waya lokacin BlackBerry, wani iPhone, wani waya mu muke saita wa mutane, mu muke waye. To duka lokacin. To yasa bana gajiya, bana jin ma wani damuwa ma.
Wasu ƙalubale za ka iya cewa ka fuskanta, sannan ya aka yi ka iya ka cimma wa'annan ƙalubalen?
Akwai ƙalubale da yawa sosai, challenges.
Wannan dai bari in gyara zama.
Oh, challenges sosai saboda ƙasa ne da ba ƙasan da ka taso ba. Even though Nigeria da Ghana akwai alaƙa mai kyau.
Alaƙa mai kyau, za mu iya cewa alaƙa mai kyau. Duk da cewa ko da yaushe ana faɗin jollof rice da kuma matan mu sun fi matan ku kyau da sauransu da turanci, amma kuma akwai alaƙa mai kyau.
Yau wato kuma yawanci muna fahimtar yare. Yeah, exactly. So amma duk da wannan dole akwai ɗan bambance-bambancen al'ada da wasu abubuwa da yare. Number one problem shine yare wanda muka fara samun matsala da shi. Yawa, duk da ana Hausa, ana Turanci, amma kuma kin san Ghana mostly ana yaren Asantanci, most especially inda muke Accra. Yawa, idan har baka jin yaren nan to iya sayar da abu ma ko iya relating ma da 'yan garin ma, saboda ba dole wanda ke jin Hausa da ka yi harka da shi ba. Harka ne da muke da kowa zai iya zuwa ka yi harka da shi. Mostly ma da muke harka da su ma ba ma masu jin Hausa bane. Kin gane, ba ma musulmai bane, ba ma masu jin Hausa bane, ba ma 'yan arewacin Ghana bane. To kuma su kuma one thing with Ghana, duk wanda ya fara haɗuwa da kai zai fara assuming kana jin yaren shi.
Kana jin yaren.
Yaren nan, yes, kana jin yaren nan.
Haka ne.
Haka gane ki kamar ke ce a Kano, Hausa da a fara miki. Ko wani dan wani gari ne ko wani ƙasa yana shigowa Kano, first Hausa da a mishi, dan bai Hausan ba sai a mishi, sai a nemi yaren da yake ji.
Da yake ji.
To haka rayuwar Ghana yake, kana zuwa da maka Asantanci ne. Da har baka iya mai da Asantanci ba, to lokacin na fara tunanin kuma wani yare da a maka magana da shi.
Za a maka.
To mun fara wannan shine number one challenge kafin muka zo muka koyi yaren.
Yaren.
Ƙwarai da gaske.
So na biyu kuma fa?
Na biyu baran ci abinci ba, don ni abinci ma tun kafin na fara sana'a, farkon zuwa na garin nan ma na koyi cin abincin garin. Sai yadda, trust. Yes, kin san, sorry to say, 'yan Najeriya sun yi ƙaurin suna a wurin rashin yadda wurin al'amura a duniya, da even though kowace ƙasa akwai macuta ko ina, yawa akwai mutanen banza, amma dai 'yan Najeriya sun yi wannan ƙaurin sunan na cewa idan har ka yi harka da mutum dole sai ya cuce ka. Wanda ba su san 'yan Najeriya sosai ba kenan, maybe akwai da yawa wanda suna jin labari 'yan Najeriya kaza ne, to ana ji ka ɗan Najeriya ne, mutum ma bare ma tsaya ma kai harka da shi ba tukuna zai assuming an riga an saka 'yan Najeriya a bracket, an san kawai.
Cikin kwando ɗaya gaba ɗaya.
Exactly, an saka kowa a cikin kwando ɗaya.
Amma akwai waɗanda suke da ra'ayin cewa ko da ma kai ɗan Najeriya ne, ya danganta da inda ka fito.
Wanda ai ba kowa ya san bambanci ba. Ai kamar yanzu 50% of Ghanaians ana cewa Najeriya Lagos suka sani.
Haka ne.
Yawa.
Haka ne.
Ba kowa bane ya san akwai Kano, akwai Abuja, akwai garuruwa. Ko ana ji ɗan Najeriya, oh, daga Lagos kake, oh, are you Lagosian? To kin gane.
Wannan dai gaskiya ne.
Yawa. Mostly 50% ɗin Ghanaians, dan har ya harka ɗan Najeriya 10, to takwas 'yan Lagos ne. Idan har ɗan Ghana ya ce muke harka da 'yan Najeriya 10, to takwas 'yan Lagos ne, saboda sun fi shigowa Ghana, sun fi alaka. To ba a samun dama ma har a yi alaka da 'yan wasu arewacin Najeriya.
Da sauran jihohin.
Yawa, bantana har a san bambancin halayya da bambancin al'ada da wasu abubuwa. To mu ne zuwan mu ne daga baya muka fara nuna musu, okay, ga bambancin mu fa, ga yanda muke, mu da muka taho fa gashi, mu muna riƙe amana, ga bambancin mu, ga bambancin mu, gashi. Sai daga baya da aka gane wannan. Sai ban yawon duniya da yawa ba, amma dan iya cewa duk inda na je
Wai ban yawon duniya da yawa ba.
Yawa, duk inda na je a duniya dai ba inda garin da mutanen garin da they are very welcoming kamar Ghana. Yes, ai saboda rayuwar 'yan garin ma shi yasa har muka ji sha'awan ma, na ji sha'awan ma zaman ma inda ba a karɓe ka hannu biyu ba. Ghana suna da son mutane.
Yes, wanda bai san Ghana ba da yana magana maybe 'yan Ghana ba sa mutane, amma ɗan Ghana yana da bala'in san mutane, both mazan da mata. Su sun fi so masu jama bako ma a jiki ma akan nasu ma wani lokaci. Yes, 'yan Ghana suna da wannan sosai. To wannan soyayyen da aka nuna mana aka jawo mu a jiki shine har ya sa ma muka ji sha'awar ma zama, har muka fara ma sana'a. Amma a nan wurin yanzu haka muna da iyayen gida, muna da iyaye, muna da kakanni, muna da komai. Yawwa, to kin gani, to ala jawo mu da a jiki da aka yin shi yasa har muka ji sha'awa, amma babu wani ƙalubale ta wannan ɓangaren. No, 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 no.
To abin da kuma nake son in sani, kaga yau dai mun za mu iya cewa a ƙasar Ghana nan da dama waɗanda suka san ka, wasu sun riga da sun san ka ne lokacin da ka zama bossinka.
Gaskiya ne.
Ka zama oga boss.
Ba san lokacin da muke fafatawa ba.
Yawwa, gwagwarmayar da aka yi.
Ba sani ba.
To wannan gwagwarmayar muke son mu ɗan samu labarinsa. Ka ɗan bamu labarin wannan gwagwarmayar da aka yi kafin a kai inda aka kan nan.
An sha gwagwarmaya ka. Dan lokacin da dan kafin ma na zo ma na zauna inda nake yanzu, na zauna a unguwanni sun kai bakwai ko takwas. Yes. Lokacin ina ɗan makaranta, daga nan mu koma nan, daga nan a koma nan, landlord ya kore mu a nan, kuɗin haya a kasa biya a nan, a tattara a koma nan, har muka zo
Gidan haya, sharrin gidan haya.
Iri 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 iri, a zo a koma nan, daga nan a koma nan, daga nan. Daga baya Allah ya kawo ni wani unguwa kuma daban. A nan na fara haɗuwa da mutanen da na san su, a nan na fara haɗuwa da mutanen da har suka saka ni a harkar kasuwanci. Da even though duk inda kake, ko da a can a Najeriya ina ɗan buga buga na ina kasuwanci na, amma bambancin pattern ɗin kasuwancin su daban yake, totally different. Yanda aka ma mutum magana, yanda aka siyar mishi da abu, da bambanci da namu da kuma su a nan wurin. Yawwa, to Allah ne haɗa ni da Ubangida. Ina zaune kawai jinin mai haɗa mu da shi. Ko kina so ki ji wannan labarin ne?
Eh mana.
Kake zura min ido.
Muke so mu ji kenan.
So ke ki ji labari. Okay, akwai lokacin da I think na gama karatu ne lokacin ko, yes. A lokacin, yes, I think lokacin na gama karatu. Na dawo Nima ma da zama ne. Lokacin mun zauna a Jodo, na zauna a Kokomlemle har East Legon. Daga baya to an gama karatu. An zare mana subsidy. Yawwa, to lokacin ya on your own. Yeah, even before then ma na tattaro na dawo Nima. Dan saboda tun lokacin da na zo, first time da na zo Nima kawai sai unguwan sai mun kyau, ina ganin no. Dan a can inda muke sallan Juma'a kawai nake samu. That's my main challenge na fara zuwa. Yes, ba ma samun sallah. To kullum ina ma abokai na complain. Ya da yi ba za mu iya zaman nan ba fa a ce ba ka samun sallah. Kullum sai dai sallan Juma'a, ba za ka samu salloli biyar ɗin nan ba, ba tashin sallar asuba ba, ba ma masallaci kusa.
Biyar ɗin nan. Sai dai kawai kai lokacin da ka tashi.
Saboda lokacin mun Yawwa, lokacin mun zauna akwai tema can ciki wurin nan ma kuma kafin ka fito ka zo da masallaci yake, amma idan da sallah ko baka jin kiran sallah. Yawwa, muka koma cikin Jowulu, Jowulu shi ma nan baka jin kiran sallah. Muka dawo Kokomlemle shi ma duka dai rayuwar lokacin muna student. To bayan mun kusa ƙarasa karatu, ina nan wani aboki na ya jawo ni Nima, muka zo neman abinci. Ina ganin unguwar na ce to ni unguwar na ya min kyau. Saboda naga a'a, ga abin da na daɗe ban ci ba. Ga koko, ga mai ƙosai, a'a ga masu tuwo. To kullum muna cin Indomie a gida. No, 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 no. No, ni unguwar da nake so. Lokacin muka dawo unguwar, ni da wani aboki na Muhammad, shi yana Najeriya ma yanzu. Muka taro muka dawo Nima da zama. So since from then muka ƙarasa karatu muna nan unguwan, muka gama duk kowa ya watse, aka bar ni tun daga ni sai ni, so sai mu biyu ne I think lokacin ko mu uku. Yes, ɗan Najeriya, ɗan Arewa wanda muka zo karatu. To ina tsaye lokacin ina ɗan shiga kasuwa, yau mu ne mai gyaran waya, gobe a sai da laptop, a yi wannan, a yi wannan, ana buga buga dai kaɗan kaɗan. Sai Allah ya haɗa ni da wani, na je siyan waya ne a tun lokacin, sai na ga wani sunan shi Audu. Ah, Malam Bahaushe. Na ce ah, wasu mai kace ya kake? Oh, lafiya ƙalau, ya kuma ina kake? Na ce ina nake. Ko muka yi magana muka hira da shi, sai mai sai da wayan ke ce ah, baka san shi ba? Ya ce ah, nan yake ai. Oh, yaron kirki ne, mutumin mu ne, muna tare da shi. Ah, yayi kyau, yayi kyau. Muka gaisa muka wuce, sai na dawo ƙofar gida. Ina zaune na ya manta kamar wani abu ma nake ci. Ashe shi kuma gidansu yana hanyar ƙofar gidanmu ne. Na yake zuwa ya wuce. Sai ya zo wucewa. Sai ƙara gani na ƙofar gida. A nan kake? Na ce eh. Ya kake? Na ce lafiya. Ya siyo TV. Ya riƙo TV a hannun shi. Sai ya ce a to ina da ka yi shiga gida? Ce zo mu je. Shi kuma mutum ne mai bala'in son mutane. Yana da son mutane sosai. Ya ce zo mu je ka raka ni. Sai na ce to. Ko sai taso na bi shi, sai na riƙe mishi TV, sai muka tafi. Sai muka shiga cikin gidansu, muka shiga muka ga maman shi a tsakar gida, muka gaishe ta. Waye wannan? Ta ce mishi waye wannan baƙo kai? Ya ce a mutumi na ne. A lokacin fa ya ganni fa.
Allah
Eh, yau mutumi na ne. Oh sannu. Na ce oh sannu ma, ya kike, lafiya? Muka shiga ciki, ya haɗa tibin, muka zauna. Ya Ya shiga yayi wanka. Ya za a yi na daka jan ni ba komai, ina gida. Ya ce to bari mu je. Ka ci abinci? Na ce ban ci abinci ba. To bari mu je mu ci abinci.
Allah sarki.
Shikenan, haɗuwar mu kenan da shi. Muka fita muka ci abinci. Ranar ba mu tashi da ba sai ƙarfe 1 dare. Daga nan unguwar mu je nan wurin mutanen shi, daga nan mu je nan, daga nan mu je nan.
Kuma duk inda aka ji sai ce kai mutumin sa ne.
Yawwa, kuma shi dan buga buga ne, ba abin da baya sayarwa. Yawwa, harkan waya ya ja ni mu je nan mu yi nan.
Ta haɗu da mu je mu.
Yawwa, za mu tada da mu je mu a ja nan ru, a ja nan, a ja nan, a ja ni. Kuma na gani ma irin abin da nake so kenan ai.
Shikenan.
It's very active. Mu yi nan, mu yi nan, mu yi nan, mu tsaya a ci abinci, a yi nan, a shiga taxi, a yi nan, mu dawo gida. Idan ya dawo gida, haka muka dinga wannan jelan, mu yi nan, mu yi nan, mu yi nan. Muna nan sai aka kawo mishi wasu kayayyaki. Ashe akwai wanda yake mishi supply din wasu speaker haka, irin sound system, sound bar. Inda kin shiga showroom din da ake gan su, mun jejjera su. Muna sai da irin su. Sai kawo, sai na ga an zo an siya, an wuce. Sai gobe ma wani ya zo siya. Muna tare da shi, muna ta wannan yawo kusan sati ɗaya ko sati 2. Kullum je wurin, tashi a bacci nan zo wurin shi mu yi hira, ya mana odan abinci.
Kai ma ka samu aboki.
Na samu aboki, yes.
Shikenan.
Kuma ya girme ni ma fa, ya ma girme ni, amma yana da san mutane. Zai kira ni, "Nasir, kana yana?" Zan ce, "Oh, na gida." "To fito, bi ta can ka karɓo mana abinci. Idan ka je wurin dan tura masa kuɗin, sai ka zo mana da abincin." Sai in ce to. Sai in je, sai in karɓo mana abinci, sai in zo mu zauna mu hira, sai mu tare taxi mu tafi yawo. Daga nan zai je nan kasuwa, ya ga wannan, ya ga wannan, ya kuɗin shi sun haɗu, mu karɓi kuɗin. A je nan wurin, ya harkan waya ne, okay, an kawo guda nawa aka kawo kaza, shiga nan a shiga. To ina jin daɗin yawo da shi. To kuma ina a yawon da nake da shi, sai ina koyon da ake magana da mutane, yadda ake kasuwanci garin nan it's totally different. Oh, ya ake ciki, ya, oh, wannan abin kaza ne, kaza ne, okay. Yanzu sai na ga akwai yadda, ba kamar mu can ba. Nan da ka iya saka wa mutum abu ma, daga baya ka zo karɓi kuɗinka. Yes, mutum zai iya baka kayan shi ma ka sayar ba tare da ma ka damu, ya damu da kai ba. Sai na ga akwai yadda sosai. Haka ina koyon da ake magana har mutane suka fara sani na, mutane suka fara sani na, mutane suka fara sani na. Amma shi locally kasuwanci yake within unguwa, within mutane. Ni kuma na yi karatu, digiri ne da ni, kuma IT na yi. I'm very good with computer. Lokacin ba social media marketing ma bai da yawa ma.
Bai da yawa.
Sai na ce, ka san da za a yi wannan abin, nawa kuke sayar da shi? Sai bani farashin. Sai na ce okay, ni yanzu zan dinga sayarwa online. Duk guda ɗaya idan na sayar, nawa da aka bani? Sai ce nan baka dai price, wannan ka dinga sayar da shi kan kaza, wannan kan kaza, wannan kan kaza. Tan ci to shikenan, ba komai, ni da dinga sayarwa online. Na buɗe platform lokacin OLX ne ko menene, na yi registering, na yi komai, na sa sunana. Kafin ki ce mai, kafin ya sai da ɗaya, na sai da uku. Yes.
Masha Allah.
Kafin ya sai da uku.
Hey.
Kafin ya sai da uku, na sai da biyu. A'a, na sai da huɗu. Ina ganin a'a, sai na ganin okay. To lokacin kayan na ɗakin shi, da aka kawo mishi aka yi supply, sai a jibge sa a ɗakin shi. Ni kuma idan aka zo da a siya, sai na yi sauri, sai in zo ɗakin shi, sai in ɗauka, sai in fita, sai in ba mutum. Wani lokaci kuma zai wani mai wanda zai sai kayan zai ce mai na unguwa kaza, zan zo in ɗauka, zan kira shi, yana gida, sai ya ce eh, ina mukulli? A na ɗaura a saman ƙofa. Sai ka ɗauka, sai in zo in ɗauki mukullin na buɗe, ko kuma yana ɗakin mama na, sai je wurin maman shi da karɓi mukullin, na zo na buɗe, na je na siyar, na dawo. Kafin ya dawo daga yawon shi da yamma, ko kuma haɗu da yamma, na ɗauki kuɗin na bashi. Wani lokaci a cikin kuɗin ma haka za mu je a ci abinci a yi kuma. Shi mutum ne mai bala'in kyauta.
Allah sarki.
Yes, mai yana da kyauta sosai. Na san kin san shi, Audu Yale. Yes.
Na san shi, Sarki Yale Gege. Gaskiya kam na san shi, mutumin kirki ne, yana da kirki sosai.
To shi Shi fara koya min kasuwanci farkon zuwa nan. Yes, da shi muka fara yawo, ya kai ni nan, ya kai ni nan, muka fara kasuwanci, mu yi nan, mu yi nan.
Masha Allah.
Ina riƙe mishi kayan da siyar, na kawo mishi kuɗin, na siyar, na kawo mishi kuɗin, na siyar, na kawo mishi kuɗin. Mun daɗe muna haka shekara shekaru, har uwar maman shi ma na zama ɗanta, komai gidan dan baya nan na karɓa mukullin ɗakin shi ma, ya bani mukulli ma, yana nan baya na bana. Daga baya ma ya ce a daina ajiye kayan ma a ɗakin shi, kawai da an kawo su da ya ajiye a wurina. Shi ya daina ma sayarwa.
Wayyo.
Kawai tattaro ya bani. Sai dai in je gidan shi na zauna mu yi hira, in je gurin ɗakin maman shi, idan ma ina jin yunwa in shiga ta bani abinci na ci gaba ɗaya. Na ma manta ma ni daga ma inda nake.
Tabɗi.
Na ma manta ma ni daga ma inda nake, kawai na zama ɗan gida. Ina zuwa, "Oh umma, akwai abinci?" "Eh, gashi na Nasiru, kaza da kaza." Ko zan zo an rage, oh, ko na abu ne a ɗan ɗumama min na ci. Haka muka dinga rayuwa da shi. Ina nan baya nan dan zo gidan. Idan wani abu na gidan ya tashi, suna ko biki haka. Banda kuma ni ma gidan da nake. Gidan da nake nima an riƙe ni hannu biyu. It's a big compound. Akwai musulmai, akwai duka musulmai ne ma a gidan, akwai Hausawa da komai. To lokacin ma na zama ɗan gida ne ma.
Ba ɗakin da bana shiga a ciki.
Ka fara from scratch. Bature zai ce from scratch ne wannan.
From zero.
Ba wani zancen an zo an dire maka capital mai nauyin gaske ka fara business da shi, a hankali a hankali.
Babu.
To kaga irin haƙurin nan ne yanzu kuma matasa ba su da shi, ko ba haka ba?
Babu, Babu.
To amma yanzu bari mu je ga nasarori da ka samu.
Gaskiya mun samu nasarori da yawa sosai sosai sosai. Babban nasara shine mutane. Yes, mutanen da na sani, suka sani, muke tare da su, muke harkan arziki. Za ka iya zuwa ka ga koma wane ne, manya da yara, tsofaffi da kowa, masu kuɗi, talaka, kowa. To wannan shine number one nasara. Yawa, da kuma yadda an yadda da kai kuma, like shine number one nasara da muka samu.
Gaskiya wannan ma nasara ce.
Yawa, ko ina dan iya shiga yanzu, ba wanda zai ce an taɓa mishi wani mugun abu ko kuma wani no, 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 no.
Da aka yi ka kafa Biz Hub Company Limited shi kuma?
Bizhub Company Limited na kafa shi ne lokacin da nake wannan buga-bugan. Yes, nake wannan faɗi tashin. Ina zaune a ɗaki na zo da idea. Na ce to yanzu na sayar da ma kayan nan online. Ya kamata in ƙara buɗe wani platform. Ko da online ne ko Instagram, to wani suna dan saka? Ina zaune lokacin na ta tunani, ina ta tunani.
Lokacin kuma ba wani jari ka samu babban jari wani ya kira ka ya ce maka ga wannan kuɗin.
Ba jari, ba jari, ba ma kayana bane. Ba ma kayana bane.
Ce ba ma kayana bane.
Kawai ɗan riban ɗan kan nake cirewa na ci abinci. Yau riban idan na sayar da kayan sai in cire riban na ci abinci. Ba ma wai kayana bane, no. Kawai dai vision ne. Kin gane? Yau akwai vision ɗin, ina hangen like okay, ina so na kai wuri kaza. Yau I'm hungry for success. To tun a lokacin I'm already prepared for this level. Kin gane? Na riga na prepare, na zana suna, na san suna, na tsara sunan da nake so in saka, na fara lissafin okay, irin kamfanin da nake so na buɗe, irin mutanen da nake so na employ da komai. Duka ina zaune ban da komai fa.
Har da employment.
Komai.
Ba ka da komai amma kana so ka employ mutane.
Ban da komai amma na gama lissafawa.
Plan.
Yau na gama planning din business ina. Yes. Na sa suna. Na dinga tunanin wani suna, na ce okay, Business Hub. Business Hub, okay, saboda fa ina komai fa. Baran ce Electronic Hub ba, baran ce kaza ba, ko kuma Electronic Palace, ko kuma na dinga tunani saboda na fi son harkan da that's related to gadget ko electronics. Ina tunanin wani abu da nan ce no. Ni fa komai dan iya sayarwa. Komai ina yin shi. Yanzu baran ce Business Hub, that's Biz Hub. Ce okay. Ina zaune akwai friend ina muna tare da ita, nake cewa kina gani yayi? Ta ce eh yayi. Ce to shikenan. Kawai sai na zana suna. Sai na fara saka shi a social media platform ɗina, Biz Hub, Biz Hub, Biz Hub. To from there, bayan na buɗe Biz Hub ɗin, shine har na zo na haɗu da mai gidan shi Audu da muke yake bani kaya. Yawa, sai na haɗu da mai gidan shi.
Wato mai gidan mai gidanka kenan.
Mai gidan mai gidana. Yawwa, mai gidan mai gidana Allah ya haɗa ni da shi. Yawwa, shi kenan. Shi ne Abdulwahab kenan. Muka zo muka ci gaba da aiki tare da shi. Shi ne sai muka kai
Kuma a lokacin duk da haka a lokacin kuna tare da shi Audu mai gidan naka.
Na muna tare da shi sosai, muna tare da shi. Har yanzu muna tare da shi. Koren nan ya zo nan. We are always together. Ina zuwa gidan shi, ya zo gidana, muna komai. Yau idan wani harka ya tashi na kasuwanci zai kira ni, Nasir, kaza nawa ake sayarwa? Abin da ya saka ni a ciki yanzu na fi shi sani. Yauwa, abubuwan da ya koya min din yanzu bai yi saboda ya bar harka, yana harkoki da yawa. Yawa, manyan harkoki da suka fi mana wa za ki ga wani lokaci ya kira ni, Nasir, yanzu abu kaza nawa ake sayar da shi? Sai in ce kaza kaza ne. Ko kuma idan aka maka abu kaza, nawa da ka biya? Nawa da ka siya? Wani ya kawo kaya zai siyar, nawa za ka siya? Sai in ce kaza ne. Sai ce to gashi. Bai ma yawa ya ma fita ma daga wannan layin.
Allah sarki.
Dama shi ma mutum ne iri na. Yawwa, ya ma far wannan ɓangaren ma ya koma ma wani layin gaba ɗaya. To ni ne ma na tsaya a wannan layin, na tabbatar na building. To na kama harkar electronics ɗin, sai na bar ɓangaren su wayoyi da wasu abubuwa, sai na tsaya na ce okay, bari in tsaya in gane wannan shi business ɗin sosai, bari in iya shi. Shi ne har muka kawo yadda muke yanzu.
Biz Hub, ka ce ba abu ɗaya kake siyarwa ba a cikinsa, kamar me da me da me da me, sannan shago ɗaya ne da kai kuya?
Mm-mm. Biz Hub muna abubuwa da yawa, amma basically mafi ƙarfi a harkar electronics da home appliances. Duk wani abu da ake buƙata a sabon gini ko tsohon gini duka muna sayarwa. Duk wani kayan gida duka.
Idan yau wani ya tashi daga Togo ko kuma wani na cikin Ghana nan da bai san inda kake ba, amma kuma ya samu labari ko kuma in ce ya kalli wannan tattaunawar da muka yi, ya zai yi contacting ɗinka har ya samu ya yi order abin da yake so daga gare ka?
Muna da website, bizhubghana.com, sannan muna da social media handles, akwai Instagram, bizhub_, muna da shi kuma Twitter, TikTok, da kuma muna da masu mana manager, sannan kuma muna da branches kamar uku yanzu haka a cikin Ghana.
Branches uku?
Yes, muna da branches uku a Ghana. Duk abin da mutum yake buƙata zai iya placing order, ba ma sai ya biya ba, ma sai ya zo ba, za mu iya kai mishi duk inda yake, daga baya sai ya biya.
Ah, ba sai ya biya ba, ba sai ya zama sai an kai mai ya biya.
Sai an kai mishi.
To na san kuna jin daɗin tattaunawa nan da muke, za ku iya ku turo mana da tambayoyinku a nan comment section insha Allahu.
Ɗaya bayan ɗaya, idan muka duba muka ga akwai tambayin da ya kamata shi ya amsa da kanshi, to za mu dawo mu zo mu sake. Kun gane ai.
Sabon bidiyo kenan.
Mu sake aha da shi. To Malam Nasir, kai maganan website bizhub.com ko?
Na'am. bizhubghana.com.
Bizhub Ghana, bizhubghana.com.
Yeah.
Sannan kai maganan TikTok, Instagram, amma WhatsApp kuma fa, ka san?
Instagram. Akwai WhatsApp contact.
Shi ma BizHub din ko kuma akwai number?
Shi WhatsApp lamba ne ai.
Eh, to ai ya kamata tunda wannan a tattaunawa na san ba inda ba zai shiga ba.
Akwai lamba.
To ka faɗi WhatsApp number din so that in ma wani yana so ya yi.
Gaskiya ne, gaskiya. Text ne, okay, 0571 162 03 25.
057 162 03 25.
Idan mutum baya Ghana, 057 162 03 25.
Bari mu sake faɗi. 057 162 03 25.
Yeah.
Idan mutum baya Ghana,
Zai iya cire 0 sai sa plus 233.
Ka cire ziron sai ka sa plus Akwai wani taro da aka yi, sai nake jin wasu suna firanka, suna batun ka cewa babu taron da za a yi na matasa da baka kai jiki.
Plus 233, yeah.
To ina son in sani, nan ma kana da passion ne ko kuma kana da son ka ga kana taimakawa matasa ne, ko kuma irin community activities haka ya zamanto kana shiga ciki?
Son taimakawa matasa ne, saboda na san yadda ni ma na fara. To idan har na ga mutum shi ma yana ƙoƙarin tasowa, yes, idan har na gani kuma na san muna tare da shi, ko kuma ya kawo min gayyata, ko kuma ya zo ta ɓangare na, dole in taimaka mashi. Har so nake ma na ga na taimaka, saboda ban so akwai ƙalubalen da na yi facing da challenges ɗin da na yi facing a rayuwa da ban so na ga wani ya yi facing ɗinsu. To akwai reason ɗin da Allah ya ajiye ma inda muke yanzu, saboda mu share mu wasu hanya su taho, ba dole sai ma wani ya bi gargadan da muka biyo ba.
Haka ne.
Yawa, tunda mu mun ƙara nan gun, to sai mu gyara hanya saboda mutum shi ma ya samu smooth way. Kin gani? Yawa, to shi yasa muke duk inda kika ana wani abu ko na buƙatar irin gudunmuwan da mu iya bayarwa, za ki ga mu ne akan gaba za mu ba da gudunmuwa.
To Malam Nasir, batu na za ka ga matasa yanzu, ka ga mutum ya tashi yana tunanin cewa ai da zarar na bar wannan ƙasar, saboda wuya ta yi yawa, da zarar na bar ƙasar nan tamu na shiga wata ƙasa daban, ina shiga zan yi arziki.
Na'am.
To ire-iren su, me za ka ce musu, wani saƙo kake da shi zuwa gare su?
To ai tashi hankali. Har za ku masu irin wannan tunanin dama?
Akwai mana, za ka ga mutum mai yiwuwa wani na Ghana nan amma yana tunanin da zarar ya shiga ƙasar Turai zai yi arziki. Wani kuma na Najeriya yana tunanin ai ina shiga Togo zan yi arziki.
Nothing good. To ma bai da wannan tunanin, nothing good comes easy. Yes, dole sai ka ɗan yi. Kamar labarin da na baki, ni kana ba daga zuwa na sanda muka shekara kusan 10 ko 8, yes, before ma na tsaya da ƙafa na. Yes, kusan shekara 8 kafin na tsaya da ƙafa na. Kuma ya zo da a lot of sacrifices. Dole ba za ka zo kawai so ɗaya ka ce da ka yi samu kuɗi a lokaci ɗaya ba, no, it's not possible. Dole sai ka yi wasu abubuwa kuma sai ka yi haƙuri. Yes, haƙuri shine number one, sannan kuma ka riƙe gaskiya. No matter hard work ɗin da aka yi, da har baka da gaskiya da riƙon amana, to ba za ka ma je inda za ka je ba.
Gaskiya da riƙon amana.
Exactly. To shi riƙe, in ba ka ba, to garin da ba a san ka ba, baka san kowa ba, idan baka da gaskiya, ko da jarin nawa ka zo zai ƙare ai, ba za ci gaba da zuwa wurin ka ba. Yawwa, to tun ba mu da komai muka fara, gashi yanzu ina kallo dai ga shagunan mu, ga offices ɗin mu, ga branches muna da shi da yawa. Yawwa, duk saboda gaskiya ne da kuma haƙuri.
Akwai muhawarar da ake na ana yi a koda yaushe akan skills da kuma certificates, ko ba haka ba? Wasu suna cewa gara ka je ka yi karatu ya zama da kana da certificate. Idan ka riga da kai karatu kana da certificate ɗinka, to a rayuwa za ta zo maka a sauƙi, ko ba haka ba?
Gaskiya ne.
Wasu kuma suna ganin kamar a'a, kada ka mai da hankali kan school, saboda suna ganin waɗanda suka yi karatu kuma ba su kai inda ya kamata har su ma yi alfahari da wannan karatun nasu da suka yi ba, shi yasa ka je wa skills. Wasu kuma suna cewa a haɗa duka. Menene ra'ayinka kai, duba da cewa kowane ɓangare kana nan?
Haɗa duka. Yes, inda da na zo na fara kasuwancin ban da ilimin, da baran kai inda na kai ba.
Haka ne.
Ai mai gidan nawa yana da ilimin kasuwancin. Ya fi ni daɗewa kasuwancin, ya fi ni sanin kan kasuwancin. Amma da ya zo, ni kuma sai na ɗan ƙara da ɗan ilimin da nake da shi.
Da harkar boko.
Da harkan boko a ciki, sai abin sai ya tashi. To ɗaya baya taɓa zama. To dole sai an haɗa da biyan. Yes.
Bosu, ina so ka kalli kameran nan ka gaya wa mutane, skills or certificates? Eh, wannan tambaya ce da ya kamata a koda yaushe a rinka yi wa waɗanda suke sun daɗe cikin harkar kasuwanci ko kuma suke da kuma ilimin boko kuma suke harkar kasuwanci, saboda matasa 'yan uwanmu, ƙannenmu da suke nan waje, su ma su iya samu su daidaita rayuwarsu yadda ya kamata. So bari mu sake mai da wannan tambayar, skills or certificates?
Both.
Both skills and certificate. Yes, don ko me kake yi, ko da kwasan kashi kake, sorry, ko da me kake yi, idan har baka sa ilimi a ciki ba, bai tafi yadda ake so ba. Yes, ko me kake yanzu a rayuwar nan, ko me kake, no matter how kaskanci, no matter how low aikin yake, idan haka dan sa ilimi a ciki, za ki ga abin ya fi tafiya. Ko mu da muka zo, ai muna da ilimin kasuwanci. Wanda muka zo muka samu sa da ilimin kasuwancin, kuma sun daɗe suna yi kafin mu. Kin gane? Amma mu da muka zo, da ke mun ɗan yi boko, sai muka zo muka ɗan haɗa shi da kasuwancin da suke da namu, sai aka tashi gaba ɗaya. Kin gane? To, duk wanda ya ce miki school is scam, ƙarya ne. Yawwa, ka yi karatun, ko da baka kai can matakin ƙarshe ba, amma ka dai yi, zai taimaka maka a al'amuran da kake yi.
Muna godiya sosai a Oga Nasir.
Ba Maryam. Yawwa.
Bosu Nasir, muna godiya sosai, Allah ya saka da alkhairi.
Amin, amin.
Masu kallon mu, insha Allahu zuwa wani lokacin kuma za mu zo mu sake duba da wani topic inda za mu tattauna a kai insha Allah. Muna godiya sosai da kuka kasance tare da mu tun daga farkon wannan tattaunawar har zuwa wannan lokaci. Kada ku manta ku ajiye comment ɗinku a comment section insha Allah. Tambayoyi ne, shawarwari ne, ko menene, ku ne ku ajiye mana a comment section. Maryam Muhammad Bani ke cewa mu huta lafiya, sai kuma wani lokaci insha Allah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.